المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Mai girma wakiliyar mai girma gwamna, mai girma uban wannan taro, wakilin mai martaba Sarkin Dutse, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Mai girma shugaban wannan cibiya mai albarka ta Inuwar Musulmin Najeriya, masu girma manyan shehunan malamai wanda za su gabatar mana jawabai su shayar da mu ilimi mai tarin yawa. Dukkanin 'yan uwa musulmi mahalarta wannan taro, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya ba mu ikon halartar wannan taro na wannan shekara da wannan inuwa take gabatarwa. Kuma ya yi jawabi mai gamsarwa na maudu'in da za a tattauna: sanin kai, ƙana'a, mutuncin kai domin gina al'umma ta gari. Al'umma, in an ce al'umma, mutane a ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku su suke taruwa su yi al'umma. Duk inda aka ce wannan al'umma ta gari ce, to za ka tarar a ɗaiɗaiku ne suka zama mutane na gari. Kamar yadda tarihi ya nuna, a musulunci babu wata al'umma ƙololuwar ta gari da ta wuce ta sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ya sa wannan al'umma ta samu wannan shaida, sai da ɗaiɗaikunsu suka zama nagari, sannan ne aka ce wannan al'umma ta zama ta gari. Don haka wannan maudu'i da aka ɗauko yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Yau kowa jira yake yi wata al'umma ce daban, ko wasu shugabanni ne daban, ko wani shugaba ne daban zai zo ya gyara mana al'amari. Kowa sai ya manta da nasa rauni da nasa zalunci, wanda yake zalunci a cikin gidansa, wanda yake zalunci a kasuwarsa, wanda yake zalunci a wurin aikinsa, wanda yake zalunci wurin sana'arsa, duk sai ya jingina wannan. In ya zo dakalin hira, in ya zo zauren hira, shi ne da zagi da tsinuwa da al'amura sun lalace, yana jiran shugabanni su gyara masa al'amari. Wanda kuma muna mantawa da cewar sai mun gyaru, ɗaiɗaikunmu sun gyaru, sannan ne za mu sami shugabanci na gari. Masu girma shehunan malamai, zan yi tsokaci ne da wani hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kullum na kalle shi sai in ga akwai tsoratarwa a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, daga lokacin da al'umma suka daina yi wa juna nasiha akan abin da yake na daidai da akan abin da yake na ba daidai ba, ya ce tabbas wasu abubuwa guda biyu za su faru. Na farko, wannan al'umma Allah zai sa mata ashararan cikinsu su zama shugabanninsu. Na biyu, Mafi kyawun cikinsu su yi addu'a Allah ya ƙi karɓa. Kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. So duk wanda yake zauren hira yake cewa shugabanni sun lalace, to ya fara tambayar kansa, shin ya yi aiki da wancan hadisin? Me wace gudunmuwa yake bayarwa wajen nasiha ga al'umma, nasiha ga kansa ma tukuna, sannan nasiha ga 'yan uwansa da yake tare da su? Tunda Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa idan ba mai wa junanmu nasihar gyara kayanka, ba mai wa junanmu nasihar mu yi daidai ko mu nuna me ba daidai ba ko mu hana abin da yake ba daidai ba, daga zarar mun ga shugabanni sun lalace, mun sami shugabannin da muke musu kallon ashararai ne ko kuma mazalunta ne ko kuma a'a suna cutar da al'umma, to a ɗaiɗaikunmu sai mu dawo mu tambayi kanmu, domin zancen Manzo sallallahu alaihi wasallam ba zai tashi ba. Daga zarar an sami shugabannin da muke zagi lalatattu, to laifin zai dawo kanmu in kai aiki da wannan hadisi. Domin Allah ba zai ɗora mana a shararen shugabanni ba sai mun daina wa juna nasiha na a gyara. Haka kuma kullum aka zauna zauren hira, abin da ke fitowa bakin kowa shine al'amarin nan yau sai addu'a. Shi bai taɓa zaman dirshan ya yi addu'a ba. Mutum nawa ne a cikin al'ummarmu suke zaman dirshan ka yi alwala mai kyau, ka je ka zauna ka yi nafila mai kyau, ka ɗaga hannu ka yi addu'a Allah ya gyara waɗannan al'amuran? Amma sai dai a zauren hira mu ce kai, al'amarin yau ai sai addu'a. Kuma jira muke wasu su yi addu'ar ba kai ba, jira muke wasu su yi nasihar irin su sheik ba kai ba. Ba wanda aka ɗaukewa yin nasihar gyara kayanka tun daga cikin gidanka zuwa sama. So ina ganin wannan jawabi ko wannan maudu'i da wuya a samu wanda ya fi shi dacewa da cancanta a cikin halin da muke ciki a yau. A tunasar da mu, wanda na tabbata malaman nan za su shayar da mu irin waɗannan al'amura, a tunasar da mu sai mun gyaru a ɗaiɗaikunmu sannan al'umma za ta gyaru. Wallahu a'lam. Muna roƙon Allah abin da za mu ji Allah ya sa zama mai amfani a gare mu, kuma muna kowa maraba da zuwa wannan taro. Allah ya sa mu yi shi lafiya mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.